Wabarakatuh. To a gurguje, zan yi wannan bidiyon yadda za a yi minting wani NFT wanda kuma ana kyautata zaton za a samu alkhairi da shi. Sometimes idan har aka yi minting NFT, so masu project ɗin sukan zo sukan raba mutane airdrop ga waɗanda suke da wannan NFT. To abu na farko da za ku fara yi shine, sai kun mallaki Ethereum Arbitrum wanda yake kan blockchain ɗin Ethereum. An gane? So ga dai bayanin yadda tsarin minting NFT yake. Ga shi nan wanda rubutun da Sunusi ya yi ɗazu. Sunan NFT Florence Finance Airdrop. So da farko zan saka link ɗinsa a comment da yake ana Facebook ne. Ga step by step guide na yadda ake yin sa. Florence Finance Level Airdrop ne, ma'ana wanda ake saka kuɗi domin yin sa. Sai dai kuɗin babu yawa, 0.2, 0.2. Kun ga kenan 0.25, kun ga kenan zai kama ₦309 a farashin dala yanzu. So dole ya kasance duk wanda zai yi Florence Finance airdrop ya kasance yana da ETH Arbitrum blockchain, ETH Arbitrum blockchain irin wanda muka siya lokacin da muka yi claiming a 5. Do you understand? So da ya kai na 0.2, wanda ya kai 0.2, an gane, a cikin wallet ɗinsa, a cikin wallet ɗin mutum, in your wallet, MetaMask or Trust Wallet or other wallet. Do you understand? Idan babu kuma sai mutum, if you don't have the Ethereum Arbitrum, so za ku iya siya a gun masu siyarwa. Za ku yi copy link ɗin ku saka a comment section kamar yadda na ok, gashi nan dai ga bayanin a nan, ba sai na karanta duka ba. Already ai tunda dai yanzu muna yi, kun san yadda ake yi. Inda dai za a sayi gas fee. Gas fee ɗin da za a siya 0.2 in a naira ne, ₦309 ko ₦310. An gane, kafin mutum ya yi claiming wannan, mutum ya yi minting wannan NFT. So abun da za ku yi shine, za ku danna ga link ɗin a nan. Kun ga unit 0.000 Arbitrum Ethereum, wanda gashi dai da yake gas fee ɗin yana kan caccanzawa. Yanzu za ku iya shiga ku ga yana 0.1. Anjima in kuka shiga za ku ga ya sake koma, ya canza, ya sake koma 0.1 wani abu daban. Yanzu za mu danna kan link ɗin, za mu copy link ɗin. Kuma ba mu copy shi ba, za mu danna misali, za mu danna kan link ɗin, to zai kai mu cikin browser da za mu yi, tunda wai cikin wallet ɗin da muke son mu yi minting wannan NFT. So da yake dama ina amfani da Mises browser, da yake duk wani abun da ya shafi airdrop gaskiya mutum adding extension shi zai fi wa mutum sauƙi. To abun da za ku fara a nan shine kamar yadda muka yi kwanakin baya, tunda dai a cikin MetaMask dama zan yi shi. So a MetaMask ɗina ba ni da wannan network ɗin. Yanzu abun da za mu yi, za mu yi adding network ɗin. So za mu rubuta chain list ba. Yauwa, gashi nan ya sake fitowa tunda dai mun taɓa rubuta shi, chainlist.org. So yanzu za mu shiga, zai kawo mana. Yauwa, so sai mu yi adding network ɗin. Alright, as you can see here, you are going to add the network. Now, ɗan jira. Use MetaMask wallet. Alright, yeah. So you have to add the Ethereum blockchain network. Ya buɗe mana. Yawwa to. Yawwa, so kun ga yanzu Ya buɗe mana ga Ethereum network da yake already muna da shi. So ba wannan muke buƙata ba. Yauwa, so Arbitrum One, a kamar ba shi ba. A'a, na shiga wani abu daban. Kun ga dai yanzu ba mu zo kan wanda muke buƙata ba. Bai zo ba. To, network ɗin same ni, abin da za mu yi kawai shi ne sai mu sa, mu searching ɗin shi kawai. Ya haka. Yauwa, so kun ga yanzu gashi nan ya fito mana da shi ɗazu, ashe na zo na wuce shi ban sani ba. Gashi nan Arbitrum One, ga Ethereum, so blockchain ɗin sai mu danna mai connecting. To, network ya katse mu. Yauwa. Yauwa, to da zaran kun zo nan wajen, da zaran kun zo kun ga ɗazu ban lura ba, ashe ma gashi nan a Arbitrum One. Kun san yadda muka yi adding wancan lokacin da na wancan airdrop da muka yi. To sai ku danna Arbitrum One, sai ku danna connect wallet. Kuna dannawa a wallet ɗinku zai connecting. So amma abun da za ku fara yi, already ya riga da ya hau, ban sani ba ne, ban lura ba kai, yana nan already dama. So Arbitrum One network ba sai kun yi adding ɗin shi ba, don na san da zaran kun shiga cikin wallet ɗinku wajen jerin network za ku gan shi. Sai ku danna kawai ku yi switching network ɗin daga idan yana kan Ethereum sai ku switching ɗin shi ya koma kan Arbitrum blockchain. Kun ga yanzu yana kan Ethereum ba, ko kuma idan yana kan BNB, ga inda za ku danna nan wajen. Idan bai nuna muku wajen ba, idan bai nuna muku wajen da za ku canza ba, gashi nan. Ai nan za ku danna, nan wajen za ku danna. Yauwa, to kun ga dai ga Arbitrum One ɗin, sorry. Ga yauwa. Idan yana kan wani network ne sai ku canza, idan yana kan BNB ku canza. To gashi nan Arbitrum One. Yauwa, to kun ga yanzu zai hau. Kun ga yanzu ya dawo Arbitrum One. To yanzu kun ga yanzu bamu da Ethereum ɗin da ake buƙata domin a yi minting NFT. To yanzu mu ƙaddara mun tura. Mu ƙaddara yanzu, mu ƙaddara mun tura. To amma abin da za ku yi la'akari da shi, ku yi amfani da airdrop wallet ɗinku. Kada ku yi amfani da main wallet ɗinku duk abin da za ku yi. An gane? Yauwa, saboda tsaro. Kada ku yi amfani da ainihin wallet ɗinku, wani abu ya zo ya faru, shi kenan a zo ana ta hayya hayya. So yanzu mu copy wallet misali kenan. Copy address. Yauwa, to kun ga yanzu mu ƙaddara kun ga mun tura Ethereum ɗin ba a 0.5. So amma yanda ake wanda yanda za a ɗauka ne 0.2, 0.0, 0.2 USDT. To amma kun ga nawa yanzu yana 0.5.
So abin da za mu yi shine yanzu za mu koma cikin inda za mu je mu inda link ɗin yake, sai mu danna ko kuma mu copy link ɗin. Ko dai ku copy link ɗin, ga shi nan. Ko dai ku copy link ɗin kai tsaye, ko dai ku copy link ɗin, misali ga shi nan na danna, ku copy link ɗin ku je cikin wallet ɗin da za ku yi minting NFT wajen browser ku yi pasting, ku yi connecting, sai ku yi minting, ko kuma ku danna kai tsaye ya kai ku wurin da kuka yi adding extension. To kamar yadda na gaya muku dama na ce na amfani da Mises browser wajen adding extension. So ga shi nan kai tsaye zai kai ni, da zarar ya kai ni zai buɗe kuma zai ce in yi connecting wallet ɗin. Yawwa, so kun gani? Yawwa, to kun ga sun nuna mana nan "mint now". Yawwa. So za mu yi amfani da NFT, ok, MetaMask. Yawwa, to kun ga yanzu yana requesting connection. Za mu ɗan jira. Yawwa, to yanzu za mu danna next. Ga inda Ethereum ɗinmu yake account 2. Za mu danna connect. Yanzu ga yana connecting. Alright. Kun ga yanzu ya yi connecting da shi. Ok, NFT ban yi minting ɗin shi ba. So yanzu mun yi connecting wallet ne, sorry. Yawwa, to yanzu ne za mu je ga minting NFT. Oh, okay. Mun gan shi nan. Mint now. MetaMask. Wato kun gani, ɗazun ba mu yi connecting wallet ɗin ba. To. Me yasa yake haka ne? Sun ce mun yi minting NFT kuma gashi ba mu danna nan wajen mu gani. Gashi nan wajen. Yawwa, to bari mu yi connecting wallet ɗin mu mu gani. Connect wallet with MetaMask. Na so requesting connection. Yanzu ka idan ya ƙi za mu mai da shi desktop. Da tuni mun gama ma gaba ɗaya, amma gashi time ɗin sai ƙaruwa yake. Ya buɗe da ƙyar. Kai, gaskiya ya ɗan ban haushi wallahi. Na yi ta trying ya kai sau huɗu ina ta yi, yanzu haka ma yadda na tsaida bidiyon. Na yi ta trying ya kai sau huɗu sai yanzu ya yi. To kuma in ya nuna muku haka sai kun ta gwadawa, ku ta gwadawa dai za ku dace. Eh, gashi dai yanzu gashi nan Ga NFT mu da wani kamar dodo. So mun danna kan minting ɗin shi. Ko in ce ma mun yi minting dai ko? Eh, mun yi minting ɗin shi a yanzu kam. So ga shi nan already mun riga da mun yi minting. Referred by Dutch wane ne wane ne, ga shi nan dai haka. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Tunda dai ga shi point ne za a zo a ba mu nan gaba, wataƙila ya zamo sanadiyar samun airdrop. Don wannan ba mu san cewa sun yi maganar airdrop ko, amma tunda dai suka ce a yi minting ɗin shi, da alamun za a ba da airdrop insha Allah. Za mu koma wajen wallet ɗinmu mu duba mu ga shin za mu ga MT, wai MTN NFT. Just minting ne kawai za a yi, ba wani abu bane. Eh, yauwa, yanzu mun sa password ɗinmu. Yauwa, to kuma yanzu mun saka password ɗinmu. To ya ba mu ga NFT ba? Shi ne abun tambayan ai. Amma wancan gashi har da number mu suka bamu. Kuma ban ga gas fee ɗin ya ragu ba. Kun ga NFT ban gan shi ba. Eh to, don wai ban gan shi ba, don ban gan shi ba, ba damuwa ba ne, saboda akwai hanyar da za a bi a wannan ɗin shi a nemo shi. An gane? So in kuka shiga nan import NFT, idan kuka shiga nan, abun da za ku yi shi ne, tunda dai kun yi minting NFT, abun da za ku yi shi ne wallet address ɗin za a kwafa. Gashi nan wallet address ɗin za a kwafa. Sai ku tafi cikin Block Explorer. Aka tafi cikin Block Explorer, NFT mu dai gashi nan already hakan ya nuna mun yi minting ɗin shi. Tunda dai gashi NFT. To abun da za ku yi, ku yi adding ɗin shi. Amma irin haka idan abu yana nuna muku haka, misali yanda ya ta nuna min, sai ya fara sai ya yi disconnecting, sai ya fara sai ya ƙi. To abun da za ku yi shi ne sai ku maida wannan wayan ku desktop, ku maida wayan ku computer, sai ku dawo ƙasa nan. Yawwa, desktop site. In kuka saka desktop site, za ku ga ya buɗe muku gaba ɗaya. Kun gani ba? Zai buɗe muku shi gaba ɗaya, za ku gan shi kamar kwamfuta. Kun ga ga NFT mu da muka yi minting yanzu. Hakan ya fi ma, tunda dai gashi nan zai buɗe mana abun gaba ɗaya. An gane? Kuma ga NFT mu. So abun da za ku yi kenan, sai ku yi adding ɗin shi a matsayin wannan. Sai ku yi adding ɗin shi a matsayin ku yi adding ɗin shi a matsayin application. Ina ga fa yanzu ne muke minting NFT. Yawwa, yanzu muka yi minting NFT. Kun ga da na yi shirme. Ehen. Yanzu muka yi minting NFT, shine bayani. Kun ga har congratulations suka nuna min. Amma ɗazu na zo na bar shi haka, ban yi wani minting ba. Kuma sun ce min in yi mint. Ya nuna min transaction ɗin yana tafiya ai. Da na danna kuma suka nuna min, to sun min wani. Da na danna kuma suka nuna min ina ƙoƙarin katse transaction ɗin. So kun ga yanzu gashi nan, ga nawa Doge ina number 43 5 wani abu, gashi nan dai. Kun ga ɗazu ba su nuna mana in saka referral code ɗina ba. Kun gani? Yanzu kuma sun ce wai ba su bani link ɗina ba wanda zan yi inviting mutane. So kun ga yanzu kuma sun bani link ɗina na inviting mutane. An gane? To da yake ɗazu ma na ce idan har yana nuna irin haka, ku yi connecting ya ƙi, ku yi connecting ya ƙi, kawai ku mai da wayan desktop site kamar yadda na mai da nawa. Yanzu kun ga ai desktop site na mai da shi, da na mai da shi na yi ƙarisa minting ɗin. To sai ku yi adding ɗin shi a matsayin, yawwa, sai ku yi adding ɗin shi a matsayin as in application saboda mantuwa. Yawwa, to kun ga yanzu kun yi adding ɗin shi, za ku same shi a nan. To kun gan shi a nan, ga shi nan wajen. Yawwa, to sai mu saka shi. In ma wani abu ya taso, to dai ga shi nan yana nan. Yawwa, Florence. Kun ga mun saka shi a jerin wanda nake adding. To haka dai za ku yi a kuma. So sai dai issue point ɗin ba su ce ga yanda za a yi ga airdrop ɗin da za su bayar. An gane? Saboda haka Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. In kuna son ku mai da shi waya daga desktop ɗin, gashi nan, sai ku zo ku danna kan desktop site ku cire shi. Kun ga yanzu zai koma yanda yake. Kun ga yanzu ya koma yanda yake, ya koma normal phone, ya bar daga kan desktop. To yanzu yanda za a yi, tunda dai abun da za mu yi na gaba shine da mun dawo normal yanzu. Yawwa, to kun ga, ga link ɗina yanzu na cire shi a desktop ɗin. Yawwa, kun ga na copy link ɗina. To yanzu abun da za mu yi shikenan, za mu fita, za mu koma cikin wallet ɗinmu kai tsaye. Yanzu in muka duba cikin wallet ɗinmu, shin za mu ga NFT ne ko ba za mu gan shi ba? Yanzu muna da yaƙini, mun tabbatar cewa mun yi minting NFT, guarantee mun yi minting ɗin shi. To zai yiwu in muka duba a nan ba za mu gan shi ba. To yanda za ku gano shi shine za ku copy address ɗin, za ku copy address ɗin, sai ku tafi cikin browser ku yi searching. Yawwa, so kun ga sun ɗauki gas fee ɗinsu. Safe mint, kun ga sun ɗauki gas fee ɗinsu. Kun ga yanzu saura 0.3. To bari mu danna kan NFT. Yes, shin za mu gan shi? Kun ga ba za mu gan shi, kun ga ba mu gan shi ba. Wataƙila kuma an jima ya zo, wani lokaci ba a take suke NFT yake zuwa ba. To duk da yanzu ba mu gan shi ba, yanda za ku yi, ku nemo a NFT ku misali. Shiga nan. Bari in paste link ɗina. Yawwa, to kun ga na paste link ɗina. Kuma ga NFT mun zo ba mu gan shi ba. To mu copy address ɗin, gashi nan. Ba mun copy address ɗin ba. To sai mu je cikin browser. Yawwa, za mu shiga. Sai mu searching. Wani kan blockchain ne? Etherscan ba. Yawwa, gashi nan. Etherscan.io. Sai ku shiga. Yawwa, ba mun shiga ba. Yanzu muna son mu ga NFT mu, sai ku danna nan wajen. Yawwa, to mun copy address ba.
Za mu pasting address. Yawwa, mun pasting address, sai mu danna search. Yawwa, to yanzu mun danna searching. To, duk abun da address ɗin ya taɓa receiving, idan kuɗi ne, idan kuma mene dai, za mu gani. Yawwa, to kun gani? Kun ga yanzu two addresses found via menene. To sai mu danna wajen, kun gani ba? Sai mu danna AVRs. To kun ga token ɗin da yake ciki ba? To. Yawwa, to sai mu yi ƙasa. Idan ma ya yi, sai mu yi ƙasa. Yanzu za mu duba NFT. Yawwa, to kun gani ba? Kun ga SafeMint, kun gan shi ba? To sai mu danna kan wajen. Kun ga ya buɗe mana. Kun gani ba? To abun da za ku yi a nan shine za ku copy address ɗin. Za ku copy address ɗin. Kun ga token ID Dutch Florence YY. To abun da za ku yi a nan shine za ku copy address ɗin. Address ɗin za ku copy, see more za ku danna. See more details. Yawwa. Kun ga transaction hash, to ba shi za ku kwafa ba. Yawwa. Ga wanda za ku ɗauko a nan. Interacted with to, kun ga contract, to shi za mu kwafa. Yawwa, idan muka kwafe shi, sai mu koma cikin wallet ɗinmu na Ethereum, na MetaMask. Yanda za ku adding NFT ku. Duk da an yi minting ba, mun yi minting ba mu gan shi ba, wataƙila wasu su ga nasu, wasu kuma ba za su gani ba. To idan mutum bai gani ba, ga yanda abun yake. Don na san za a min wannan tambayan, wani zai ce ya yi minting NFT kuma bai gan shi a cikin MetaMask ɗin ba. To ga yanda za ku yi. Yawwa, to yanzu ba mun shiga cikin MetaMask ba, ko ba haka ba? Ku lura da yanda muka bi, procedure da muka bi muka je ciki. Daga nan muka taso, muka ɗauki, muka copy address ɗin nan, muka tafi cikin browser. Da muka tafi cikin browser muka yi pasting address ɗin. Bayan mun yi pasting address ɗin, sai muka yi ƙasa. Sai suka nuna mana transaction guda biyu, ko ba haka ba? Sai muka danna na ABR scan. Da muka danna, sai suka nuna mana akwai transaction da muka yi guda biyu. Duka dai na nuna muku. To yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu danna kan NFTs. Ba mun danna ba, sai mu yi ƙasa. Import, import NFT. Yawwa, to kun gani suna neman address ɗin. To, wanda muka kwafa yanzu. Kun ga mun saka, to bari za ku gani. Zai hauro da kanshi. Token ID. Ya kamata a ce ya hauro da kanshi. So bai zo da kanshi ba, bari mu je mu ɗauko token ID da kanmu. Alright. Ga token ID a nan. Ga token ID, kun gan shi nan? Token ID na NFT. To ga shi nan. 43547. Alright. Let me write 43, kai, 43547. Okay, yes. 43547. Yawwa, to za mu import NFT. Kun ga yanzu sun nuna mana import NFT mu yanzu zai hauro, za ku gan shi.
Kun gan shi nan har ya fara sauka. Yauwa, to kun gani? Kun ga NFT ba? Har ya gama buɗewa. Da yake network ɗin bai da kyau sosai. To, ku ƙaddara wannan ma wani karatu ne muka samu, ba iya shi kenan an yi airdrop an gama mutum ce ya watsar ba. Yauwa, to kun ga ga NFT a nan. A taƙaice dai ga NFT mun yi adding ɗin shi. Kun gane ga yanda yake. Eh, kun ga NFT ba? Shi kenan dai. Wannan shi ne. Kada ku manta yanda za ku bi ku duba NFT kamar yadda na gaya muku. Kamar yadda na gaya muku, daga kwafan address haka, mun kwafi address ko sai muka koma muka shiga cikin, muka yi searching wannan ARB scan ko da muka yi searching ARB scan, muka yi pasting address ɗinmu, ga address ɗinmu a nan, sai ya nuna mana abun da yake cikin wallet ɗinmu gashi nan. Duk wani abun da yake cikin wallet ɗinku zai nuna muku a nan, kamar tracking ne. In za ku yi tracking ɗin NFT kenan. Haka kuma ko da ma token ne, irin ko an tura muku coins ko airdrop, kun yi participate airdrop ba ku gani ba, to ta hanyar wannan abun ga yadda wannan tracking haka za ku yi, ku yi tracking airdrop ɗinku ko coins ɗinku. Sai ku copy address ɗin, ku je ku yi searching blockchain ɗin da wannan address ɗin yake kai. An gane? Ku yi searching wannan blockchain na address ɗin. Da zaran ya buɗe muku, idan BNB ne sai ku sa BSC scan. Haka duka kowane blockchain idan kuka saka, kuka yi searching ya buɗe muku, ku pasting address na wannan blockchain ɗin. Insha Allah yana buɗe muku za ku ga akwai asset a cikin wallet ɗinku zai nuna muku. To da zaran kun yi pasting zai nuna muku asset ɗinku. To abun da za ku yi, sai ku yi ƙasa. Sai ku yi ƙasa. Kun gane? Ga wajen wallet a nan. Na dai nuna muku ɗazu yanda za ku bi, sai ku shiga. Wannan dai shine bayanin dangane da yanda za ku bi ku samu airdrop. Assalamu alaikum.
Yauwa, sannan kuma duk task ɗin da za ku yi, ku tabbatar da cewa kun canza network ɗinku ya koma kan wannan blockchain ɗin da za ku yi participating airdrop ɗin, da za ku yi participating wannan task ɗin. An gane? Misali idan akan BNB ne, sai ku canza network ɗin ku, sai ku koma kan BNB kafin ku shiga, ku danna kan link ɗin. Idan kan Ethereum ne, sai ku canza network ɗinku ya koma Ethereum. Haka kowane network. Ko kuma za ku iya danna kan link ɗin kai tsaye, in ya kai ku cikin MetaMask, za su nuna muku ku sa password ɗinku, ta gefe za su nuna muku ku canza network ɗin, sai ku canza. Already wannan kun iya shi. So wannan dai shine. Assalamu alaikum.